أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ya halicce mu, ya sanya mu musulmi kuma cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'ummar da tafi kowace al'umma alkhair. Idan muka kiyaye ababe guda uku, imani da umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin da yake mara kyau. Wannan ya tabbata a cikin sura na uku a cikin jerin gwanon surori na Alkur'ani mai girma, ina nufin Suratu Ali Imran. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora da mu da ku baki ɗaya. Yau ma Juma'a, kuma yau 18 ne ga watan Zulqa'dati, hijira na 1441, wanda ya zo daidai da 10 ga watan wato Julai, watan 7, 2020. Haka ne ko? A cikin wannan masallaci mai tarin albarka, mai tarin alkhairi, Masjidus Sahaba. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, za mu yi duba yau insha Allah a hutuban mu abin da ya shafi wani abu mai muhimmanci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya muhimmanta shi, yana da muhimmanci a wajen Annabi Muhammad, yana da muhimmanci wajen sahabbai da tabi'ai. Duk magabata mutanen kirki sun muhimmanta wannan al'amari bayan wato muhimmanta shi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Wani al'amari ne wannan wanda muke cewa Allah ya ba shi muhimmanci tare da manzonsa da sauran manzanni da kuma sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki sun ba wa wannan al'amarin muhimmanci? Wani al'amari ne wannan? Shine al'amari na shugabanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muhimmanta shugabanci har ma lokacin da ya halitta da zai kawo wannan duniya, sai a tacin wannan halitta da shugabanci. Ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ya ce wa mala'iku, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa mala'iku na ku shaida, ku tabbatar, ku sani, zan sanya wato shugaba ko khalifa na a bayan ƙasa. Kaga kenan Allah yana gyara ƙasa ko yana gyara al'umma ko yana gyara duk wani abin da zai gyara da shugabanci. To kaga a sai shugabanci idan ya tsaya yayi kyau, to shikenan al'umma sai su samu tsira kuma al'umma sai ta yi kyau. Idan shugabanci aka samu matsala, to wannan al'umman su ma sai su samu matsala. To shi yasa wato za muka ce al'amarin shugabanci yana da muhimmanci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To ya kamata duk mutanen kirki na zamaninmu, ko muna shugabanni ko ba ma shugabanni, muna malamai ko ba ma malamai, dole ne muhimmanta al'amari na shugabanci, mu yi ta kuma addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. So na farko za mu ce al-imam al-adil shine huwa alladhi yattabi'u amra Allah bi wad'i kulli shay'in fi mawdi'ihi min ghairi ifratin wala tafriط, wa huwa al-adilu, wa huwa al-adlu fi nafsihi, al-adilu fi hukmihi. Wato shugaba shine wanda yake bin umarnin Allah ta hanyar wato ajiye komai a inda ya dace, ba tare da an wuce gona da iri ba, ba tare da an kasa ba. Sa'an nan kuma ko ka ce ba tare da kasawa ba, ba tare da wuce gona da iri ba. Sa'an nan zai yi wa kansa adalci kuma zai yi adalci a cikin hukuncinsa. Domin akwai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, allazina in makkannahum fil ard aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Suratul Hajji aya na 41, ya ce mutanen da ake ba su shugabanci a bayan ƙasa, to zaka ga suna da sifofi kamar haka: suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan mummuna. Sa'annan kuma sun san al'amari gaba ɗaya yana komawa ga Allah, sun san za su koma ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye su akan abin da Allah ya ba su. Al-muradu bil Imam al-adil, me ake nufi da shugaba mai adalci? Yace wal imamatu huna al imamatu al kubra wa hiya wilayatul amri al am ala al muslimin.
Wato farko tukunna ma ana so mu sani cewa muna magana ne akan al'imama a nan, ana nufin shugabanci wato na ƙoli, shine wanda za a bada al'amarin musulmi gaba ɗaya a wajen mutum. Shugabanci na ƙoli, ka yi shugabancin ƙasa ko ka yi shugabancin state ko wani abu mai kama da haka, ana nufin shugabancin da yake tattara kowa da kowa, da mai ilimi da mara ilimi, da mace da namiji, da musulmi da wanda ba musulmi ba, wato a ƙarƙashin wannan jagoranci, to shine ake kira al-imamatul kubra. Yace wal imamul adilu, shi wato shugaba mai adalci, mas'ulun yani amama Allah an siyasati dunya wa harasati din. Za a tambaye shi a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala akan yadda ya gudanar da shugabancinsa na rayuwarsa ta duniya, sa'annan kuma yaya wani irin gudunmawa ya bayar wajen kare addini. To za a tambaye shi akan waɗannan al'amura, bayan Allah masu raro masu karanci. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, kama fil hadith, ya zo a cikin hadisi cewa ahlul jannati thalathatun: sultanun muqsitun, wa rajulun rahimul qalbi bi kulli dhi qurba, wa muslim, wa rajulun ghaniyyun afifun mutasaddiq. Rawahu Muslim an Iyad bin Himar. Wato a hadisin nan da muka ambata, manzon Allah ya ce ‘yan aljanna guda uku ne. Na farkon su shine shugaba mai adalci, eh? Sa'an nan mutum na biyu shine mutum mai tausayi, mai taimakon ‘yan uwansa da kuma musulmi ba baki ɗaya. Sai kuma wani mutum mai dukiya wanda yake da taka tsantsan a rayuwa, dukiyarsa bata zamar da shi ya je ya riƙa yin wato saɓo da wannan dukiya, ko kuma wato ya ƙirƙiro wani abin da zai cutatar da shi duniya da lahira ba. Wa bil hasali ma yana sadaka, yana ciyarwa, yana kyauta da wannan dukiyar. To waɗannan mutane guda uku manzo Allah ya faɗa a wannan hadisi ‘yan aljanna ne. Da matan an gane. Rawahu Muslim, kamar yadda ya zo a cikin wato Muslim da kuma daga wato Iyad bin Himar. Ya ce wa huwa ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi kama fil hadith. Kuma mu sani cewa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da yake kiwatawa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Malamai suna karantar da mu wannan hadisi a koyaushe suka yi magana akan abin da ya shafi jagoranci ko shugabanci. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kama fil hadisi, yake cewa in shi'tum anba'atukum anil imarati wa ma hiya. Ya ku sahabbaina masu karamci, idan kuna so, idan kun yadda, sai in sanar da ku, in karantar da ku, in bayyana muku me ke tattare da shugabanci, me ke tattare da shugabanci. Shine suka ce wa ma hiya ya Rasulullah? Sahabbai suka ce to menene wato yake tattare da shugabanci ya Rasulullah? Qala, sai ya ce musu awwaluha malamatun, wa thaniha nadamatun, wa thalithuha azabun yawm alqiyamati illa man adal. Rawahu al-Bazzar wa Tabarani wa hassanahu al-Albani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon shugabanci akwai ababe guda uku da suke tattare da shugabanci. Yace na farko zargi. Idan ka zama shugaba za a yi ta zargin ka, zargi zai shigo cikin al'amari. Wato na farko zargi, ko kuma kai da kanka wato ya zamanto ka zargi shugabanci in ka fahimce shi. Sa'an nan wasaniha nadama. Sa'an nan kuma kai idan ka fahimci lamarin da ke cikin tattare da shugabanci da wahala, to sai ka ga mutum yayi nadama cewa don me yasa wato don me yasa zan wato abin nan wato zan ma karɓi wannan shugabanci. Kamar yadda wani lokaci da muka gana da shugaban ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa hikima da lafiya da shiriya, Allah kuma ya bashi ikon jagoranci da adalci. Muka gana da shi, sai yake ce mana shi yayi nadama akan me yasa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wallahi akwai wahalhalu, akwai fitintinu, akwai rigima tattare da wannan. Yace yayi nadama, tsautsayi ne yasa shi ma ya nemi shugabancin. Haka ya faɗa da kansa. Babu shakka ko da wannan magana zai koma gare shi, wannan haka yake. Babu shakka shugaban ƙasa ya gaya mana haka. Yace wa abin da wato wa salisuha azabun yawmal qiyamah. Kuma mu sani cewa azaba ne ranar tashin alkiyama, wato illa man adala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wanda ya je da adalci, wanda duk yayi adalci a shugabancin sa, to mai yiwuwa ne waɗannan ababai zai kuɓuta da su. Duk da cewa zargi na mutane da kuma wato tattaunawa na mutane da wato fito na fito Wannan duka shugaba zai gansu a rayuwa, sai dai ya yi haƙuri kuma ya roƙi Allah asabat, cewa Allah ya bashi ikon yin adalci. To mutumin da ya adalci, waɗannan ababe, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai escaping daga gare su. Amma mutumin da bai yi adalci ba, to babu shakka wato akwai matsala. Allah tabaraka ta'ala ya ba wa shugabannin mu ikon yin adalci, da kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba su ikon fahimtan abin da yake daidai domin su taimaka wa al'umma. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, walidha kana Umar ibn al-Khattab, saboda haka ne ma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul lil ba'ir al-ajrabi min ibl sadaqa wa huwa yatlubuhu wa yudawihi: inni akhafu an as'ala anka yawm al-qiyamah, ko an us'ala anka yawm al-qiyamah. Wato Sayyidina Umar yana ga raƙuma wadda aka samo ta, wato aka kawo ta ta hanyar sadaka ko wani abu mai kama da haka, ya nemi wannan raƙumi, wato idan bayi da lafiya ya duba raƙuman nan akwai wanda bayi da lafiya a ciki, sai ya ce a yi masa magani, a yi masa magani domin ya miƙe. Sai yake cewa wannan raƙumi: abin da ya sa nake neman ka in sa a yi maka magani, ina tsoron kada Allah ya tambaye ni gami da kai ran tashin kiyama. Raƙumi kawai wanda ke cikin raƙuman da aka kawo na sadaka ko raƙuman da aka samu a yaƙi ko wani abu mai kama da haka, amma sai na Umar yana tsoron kada Allah ya tambaye shi akan wannan raƙumi. To haka ya kamata shugaba ya yi tunani, haka ya kamata shugaba ya jajirce domin ya ga cewa shi ma ya samu ya gabatar da alkhairi a ƙarƙashin shugabancinsa. Sannan wa qala al-hafiz Ibn Hajar fi al-Fath: wa awwalu hadhihi as-sab'a al-imam al-adil, wa huwa aqrabu an-nas min Allah yawm al-qiyamah, wa huwa ala minbarin min nurin ala yaminir Rahman. Wato Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa shugaba na farko ko kuma mutum na farko wanda zai samu wato inuwar Allah ran tashi alkiyama, zai shiga ƙarƙashin inuwar Allah, to shine shugaba mai adalci, ko wanda kuma shine mafi wato kusa da mutane daga Allah tabaraka wa ta'ala ranar tashi alkiyama. Yace za Allah tabaraka wa ta'ala zai sanya shi ya ɗora shi akan wani mimbari wadda yake zaune kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala azza wa jal. Yace wa zalika jaza'un li mukhalafatihi alhawa, saboda sakamakon ya saba ma son ransa, ga son ransa na jansa dan ya saɓi Allah, dan ya tauye haƙƙin shugabanci, amma bai yi ba. Sa'annan wa sabruhu an tanfidhi ma tad'uhu ilayhi shahawatuhu wa yani wa tam'uhu wa ghadabuhu. Fushinsa, kwaɗayinsa, burinsa, sha'awarsa tana jansa zuwa wani abu, amma shi kuma ya jure, ya ƙi amsa wannan kira, ya amsa kiran Allah, ya ƙi amsa kiran sha'awarsa ko fushinsa ko wani abu mai kama da haka, amma ya amsa kiran Allah. To shi yasa Allah zai sa shi a ƙarƙashin inuwarsa ran tashi alƙiyama. Ma'a qudratihi ala bulughi irdihi min dhalik, tare da cewa wannan lokacin a daidai kan jama'a yana da ikon yayi musu abin da ya ga dama, amma bai yi haka ba, sai ya bi abin da Allah tabaraka ta'ala yake so da manzonsa. To wannan ko shakka babu wato yana ƙarƙashin inuwa Allah ran tashi alƙiyama. Fa innal imam al-adila da'athu ad-dunya kulluha ila nafsiha. Wato mu sani shugaba mai adalci duniya tana ta kiransa ya amsa mata, ya amsa mata ina. Fa qala: inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya imam, wato sai yana cewa ni ina tsoron Allah ubangijin talibai. Duniya tana kiransa, ɓangare guda yana cewa shi yana jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shine shugaba wato na kirki, shugaba mai adalci. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, wa hadha anfa'ul khalqi li ibadillah, wannan shine mafi amfanin wato halittan Allah ga bayin Allah idan aka samu shugaba mai adalci. Fa innahu idza salaha salahat ar-ra'iyata kulluha. Idan shugaba ya miƙe, ya gyaru, ya daidaita, ya samu alkhairi duniya da lahira, to haka ma shugabancin za ta samu alkhairi duniya da lahira, za ta miƙe ta daidaita, al'umma za su ji daɗi. Wa qad rawa annahu dhalla Allahu fil ardi, dhillu Allahi fil ardi. Wa qad rawa annahu zillu Allahi fil ardi li'anna al-khalqa kulluhum yastadhilluna bi dhillihi, fa idha adala fihim adallahu Allahu fi dhillihi. Yani wa amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa amru an-nabi sallallahu alaihi wasallam yani bi tawqirihi wa jilalihi. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, me yasa ne tukunna ma asali aka ce shugaba, manzo Allah ya ce shugaba Mai adalci Allah zai sa shi a ƙarƙashin inuwarsa, saboda shi ma lokacin da yake shugabanci a duniya kamar inuwa ne, ya imam, inuwa ne. To kowa sai ya shigo ƙarƙashinsa, ba ya shigo inuwarsa ba, to shi ma sai ya shiga inuwar Allah ran tashi alƙiyama. Da mata an gane, bayan Allah masu sauraro masu karanci. So shi yasa aka kawo maganar inuwa, domin shi ma shugaba inuwa ne ran tashi alƙiyama, nan wato inuwa ne ga ainihin al'ummarsa. Don haka ran tashi alƙiyama sai ya shiga inuwar Allah. Kaga sakamako kenan. Aljaza'u min jinsil amal, in kana khairun fa khair, in kana khairan fa khairun, wa in kana sharran fa sharrun. Allah tabaraka ta'ala ya mana tsari. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, yace wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa yayi umarni a girmama shugaba, a daratta shi. Idan ya daratta Allah, ya daratta abin da wato ka gani mutum ne mai daraja. Allah tabaraka wa ta'ala wato yana son a daratta shi da makamannin haka. To shi yasa yayi umarni ga shugabanci ko shugabanni ko kuma su kuma a daratta su, a girmama su. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, wannan rawahu Tabarani wa hasanahu al-Albani. Yace wa da'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, manzo Allah yayi addu'a ga duk wani shugaba, yace wa man wuliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, rawahu Muslim. Yace ya Allah, duk mutumin da ka bashi wani al'amari na shugabancin wato al'ummata, wani ɓangare ko kuma gaba ɗaya, to ya Allah, kuma sai yayi sauƙi, yayi daidai a cikin wannan al'umma, to ya Allah, kai masa sauƙi ran tashi alkiyama. To kaga addu'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce waja'ala Allahu lahu da'watan mustajaba. Kuma manzo Allah ya ce shugaba in dai yana adalci, to addu'a sa ma karɓaɓɓiya ce. Sai ya ce akwai ai mutane guda uku wanda Allah ya ce addu'ar su ba ta faɗuwa ƙasa, addu'ar su karɓaɓɓe ne. Ya ce salasatu la yurad Allahu yani du'a'ahu, adh-dhakiru Allah kathira. Yace mutane guda uku Allah baya mai da addu'ar su baya. Yace na farko mai yawan ambaton Allah da yawa, wal mazlum, da kuma addu'an wadda aka zalunta. Yace wal imam al muqsit, wato da shugaba mai adalci, mai tausayi, wanda yake gabatar da alkhairi a cikin shugabancinsa. Rawahu al-Baihaqi wa hasanahu al-Albani. Wa'annan su suka rawaito wannan hadisi. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, wa ragaba da Nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'a lahu. Manzon Allah ya kwadaitar da mu mu riƙa yi wa shugaban mu addu'a. Idan kana da shugaba, ka riƙa yi masa addu'a, Allah ya datar da shi. Manzon Allah ya kwadaitar da mu wannan ghaira ma marra, ba wuri guda ɗaya ba. Faqala, yake cewa ala ukhbirukum bi khiyari umara'ikum? Kuna so in baku labari akan wato mafi alkhairin shugabanninku, wa shirarihim, da kuma in baku labari akan mafi sharrin shugabanninku? Yace khiyaruhum, wato mafi alkhairi a cikin shugabanninku, su ne allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, su ne waɗanda kuke son su, su ma suna son ku, wa tad'una lahum wa yad'una lakum, ku kuna musu addu'a, su ma kuma suna muku addu'a. Amma wa shiraru umara'ikum, mafi sharri a cikin shugabanninku, su ne allazina tubghidunahum, wa'anda kuke jin haushin su, wa yubghidunakum, suna jin haushin ku, wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, suna tsine muku. Wa'annan su ne mafi sharrin shugabanninku. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa sahahahu al-Albani. Imam Tirmidhi kuma wato shi ya rawaito, sa'annan Imam al-Albani, al-Sheikh al-Albani rahimahullah aw rahmatullahi alayh, shine wato ya inganta wannan hadisi. To kun ga kaɗan daga cikin bayani akan abin da ya shafi wato a shugabanci, bayan Allah masu raro masu karanci. Kamar yadda muka faɗa a karon fari, Allah yana muhimmanta shugabanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana muhimmanta shugabanci, sahabbai suna muhimmanta shugabanci. Akwai misalai da dama wato game da musamman khulafa'ur rashidun ɗin nan, wa'annan khalifun Allah a bayan ƙasa, khalifun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa, wadda suka yi shugabanci wadda ke cike da adalci, cike da tausayi, cike da alkhairi, cike da dukkanin nusantarwa da shiryarwa, kamar Sayyidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Akwai misalai wato masu muhimmanci, masu kyau, masu nagarta wato dangane da su, wanda zai taimaka duk wani shugaba. Kuma a cikin khutbar mu akwai wato inda ya dace mu ambata, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa ko da idan kayi adalci, kayi shugabanci tsakanin mutane guda biyu ne, kayi adalci, kana cikin inuwan al'arshi ran tashi alƙiyama. Sa'annan kuma mutum ko da 10 ka shugabanta, muna magana da na zo wannan gaba, Imam Muhammad Bello ya tashi ya miƙe ya zauna, dan yana da iyalai sun kai 10 ko fiye da haka. Sai ke cewa, "Menene, Mujahid, maimaita wannan kalma," da muna muraja'a da shi muna tattaunawa. Yace, "Maimaita wannan kalma ya Imam." Sai na ce masa, manzo Allah ya ce ko da mutum 10 ka shugabanta, ranar tashin alƙiyama to za a tambaye ka a kansu, za ka zo a hannunka a ɗaure, sai adalcin da kai tsakanin mutane 10 nan su, wato kawo shi hannu. Wa adalcin da kai tsakanin mutane, tsakanin waɗannan mutane guda 10, to shine zai kunce maka hannunka. Shine zai kunce maka hannunka. Amma in ba haka ba kuma, rashin adalcin da kai shine kuma zai durmuyar da kai cikin wuta. Da fata an gane. Duk mutumin da ya shugabanci mutane mutum 10, ran tashi alƙiyama zai zo hannayensa a daure, hannayensa a daure, har sai adalcinsa ne zai zo ya kunce masa wannan hannaye. Kaga idan mutum ya zo hannunsa a daure, ana neman wani abu kenan, ana jiran wani abu. Ma'ana ko adalcinsa ya zo ya kunce shi, ko kuma rashin adalcinsa ya zo ya dragging ɗinsa zuwa wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tsari. Lamari na shugabanci yana da muhimmanci matuƙa bayin Allah. Shi yasa ake so dukkanmu wato mu lura da lamarin shugabanci, sa'annan kuma mu yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanni, ya ba mu shugabanci na ƙwarai, domin mu samu alkhairi duniya da lahira, domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya taimake mu, musamman a wannan ƙasa mai albarka, wato Najeriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanci na ƙwarai. Allah shirya mana shugabanninmu, Allah ya tabbatar da su kan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Da mun so a ce mun yi magana akan waɗansu al'amura kamar guda biyu, kamar misali magana akan muhimmancin layya da alkhairin da ke cikin layya, da kuma wato ainihin kwanaki 10 na farko na Zulhijja, wato wanda ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, muhimmancin su da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmanta su, da fata an gane, musamman ranakun, da kuma azumin Arfa, da kuma bayani akan yawaita raping da ake yi yanzu, wadda bokaye suna halakar da mutane da dama. Kaga an sa boka ya umarci mutum ya je ya yi raping ɗin mamansa ko ya yi raping ɗin ƴarsa. Ka duba ka gani abin da ya faru a wani guri, cewa wato mutum yana saduwa da ‘ya'yansa guda biyu, ‘yar shekara 4 da ‘yar shekara 6. Kaga in ba lamari na boka na shirka ba, ta ya za a yi ma uba ya wato sha'awar ‘yarsa? Ubangiji Allah ya tsiratar da mu, Allah ya kaɗe mana wannan musiba, ya yaye mana wannan musiba, ya shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya a wannan ƙasa mai albarka. Sa'annan kuma da al'amari na shi kansa Zulhijja. To amma Imam Muhammad Bello yana nan, wato insha Allahu mai yiwuwa ko shi ko kuma Imam Mustapha, wadda ya nuna mana insha Allahu mai yiwuwa zai taho sati mai zuwa insha Allahu, sai ya gabatar da abin nan. To insha Allahu na san ɗaya daga cikin su zai bayani akan waɗannan al'amura. To mu kuma kun gani yau mun yi bayani akan muhimmanci na shugabanci da kuma yadda abin da ya dace a ce wato muna yi dangane da wato haƙƙin shugabanninmu da makamannin haka. Wallahu ta'ala alam. Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagora, Allah ɗaukaka mu da musulunci, Allah ɗaukaka musulunci da mu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi.